Kafin mu je kuma, har ila yau akwai tsokaci da jan hankali, musamman game da abin da ya faru a ƙasar Nijar na juyin mulki, da cewa na yi magana a kai kuma ɗan sake ta, to amma babu laifi mu sake maimaitawa saboda muhimmancin maganar. Mun san cewa ƙasar Nijar ta wuce maganar, wato mu ce maƙotanmu, sun fi ƙarfin mu ce musu maƙotanmu, sai dai 'yan uwanmu, 'yan uwanmu shaƙiƙai. Kamar yadda muka sani cewa da Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, kawai dai aiki na ƙasashen mulkin mallaka na zalunci da suka yi a wancan lokaci, ƙasar Ingila da ƙasar abin nan Faransa, suka raba ƙasashe, suka sa musu wasu iyakoki na banza da wofi, wanda ake nuna cewa kowa daban yake, ɗan uwansa cin gashin kansa da yake. Amma mu mun san cewa duk wannan duk tatsuniya ce. Da Najeriya da Nijar, musamman Najeriya ta Arewa, kusan da mutanen Nijar duk abu ɗaya ne. Jinsin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, abin nan al'adan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, uwantaka da auratayya duk ta haɗa tsakanin jinsunan duka ko ƙasashen biyu duka gaba ɗaya. Kuma kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda biyu ta san muhimmancin uwarta. Najeriya ta san muhimmancin Nijar, haka nan Nijar ta san muhimmancin Najeriya. A lokuta daban-daban Nijar ta taimaka wa Najeriya, haka nan ita ma Najeriya a lokuta daban-daban ta taimaka wa Nijar. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda biyu suna buƙatar wato taimakon junansu. A harkar tsaro babu wata ƙasa da ta samu, wato Najeriya ta samu haɗin kanta wajen faɗa da 'yan tada ƙayar baya da 'yan sunkuru da 'yan ta'adda irin ƙasar Nijar. Kuma mu duba mu ga irin yadda Najeriya ta haɗa iyaka da Nijar mai faɗin gaske, mai girman gaske ta ɓangarori daban-daban. Babu ƙasar da Najeriya ta yi iyaka da ita kamar ƙasar Nijar. Ta iyaka da ita can wajen Borno, ta iyaka da ita wajen Yobe, abin nan ƙasar Sokoto, Katsina, Jigawa, duk muna da iyaka da su. Saboda haka babu ƙasar da ta taimaki Najeriya suka haɗa kai wajen samar da nau'i na tsaro irin ƙasar Nijar. Saboda haka ƙasa ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske, ƙasa ce wacce take mai matsayi ƙwarai da gaske a gurin Najeriya. Hakanan su ma Najeriya take da muhimmanci ƙwarai a wajensu, musamman ta fuskar kasuwanci da harkokin diflomasiya. Yau in an ce Nijar ta zaɓi ƙasar da za su haɗe, ba na jin za ta zaɓi wata ƙasa ba Najeriya ba. Ba na jin za ta zaɓi ƙasar Libya ko ta zaɓi ƙasar Algeria ko ta zaɓi ƙasar Benin ko wata ƙasa da ta yi iyaka da saboda ta yi iyaka da ƙasashe da yawa. Amma ba na jin akwai wata ƙasa da take mafi mahimmanci a gurinta kamar Najeriya. Da za a ce ta zaɓi wata ƙasa su haɗe, to ina ga Najeriya ce ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, ita ce ta uku wanda za ta zaɓa. To wannan abu ya zo ya faru a cikin ƙasar Nijar da juyin mulki, juyin mulkin da kowa bai yi na'am da shi ba, in ba waɗanda suka yi abinsu ba, ba waɗanda suke da maslaha da shi ba. Amma hatta su 'yan ƙasar ba su ji daɗin wannan juyin mulki ba, saboda juyin mulki ne da babu wani dalili mai ƙarfi da wanda ya yi shi zai iya faɗa, sai dai ta kame kame ce ba tsaro, ba a tattalin arziki, waye waye da sauransu. Sai dai ta faɗar waɗansu maganganu wanda kowace ƙasa ma ana iya yin juyin mulki in dai wannan ne dalilin. Ba wata ƙasa yanzu da ba ta fama da harkar tsaro, ba ta fama da harkar tattalin arziki, inda haka ne kowace ƙasa ma sai a yi juyin mulki. Saboda haka wannan magana ce da dole ne su samu abin faɗa, shi yasa suka faɗe ta. To saboda haka juyin mulki ne da bai samu karɓuwa ba hatta ga su kansu 'yan ƙasar Nijar, hatta ga su kansu 'yan ƙasar Nijar in ba waɗanda suke da maslaha da amin ba. To haka nan sauran ƙasashen duniya ba su yi na'am da wannan juyin mulki ba. To amma ya riga ya faru, an riga an yi. Yanzu dole a yi mu'amala da al'amrul waqi, dole ka yi mu'amala da reality, abin da yake a ƙasa. Mun ji cewa ƙasashen ECOWAS sun yi taro, sun kuma ba wa Ƙasar Nijar wato sati guda akan cewa su dawo da shi Muhammad Bazoum kujerarsa ta mulki, su kuma su koma bariki. In ba haka ba, za su ɗauki dukkan wani mataki da suke ganin za su iya ɗauka, daga ciki har da matakin soja, har da matakin ƙarfi za su iya amfani da shi. To a nan haɗarin yake, ce za a yi amfani da ƙarfin soja wajen a kawar da juyin mulki da aka yi a Nijar. Mun san cewa akwai ƙasashen yamma waɗanda su suna sha'awar hakan, za su so hakan, za ma su iya yin alkawarin cewa za su taimaka da wasu kuɗaɗe da bil ɗin da za a kashe na yaƙin za su iya biya, saboda maslahohi da suke da shi suke hanga masu yawa idan hakan ta faru. Kawo tarnaƙi da hargitsi da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe a cikin yankin, saboda su ci gaba da kwashe arzikin yankin babu yadda aka iya da su, kamar yadda suke a wasu ƙasashen da suka tada fitina, suka tada yaƙe-yaƙe, zo su ta kwasar arzikin ku. Nijar tana da arzikin uranium. Duniya ba wata ƙasar da take mallaki uranium kamar wannan. Ƙasashe manya-manya na yamma suna buƙatar wannan sinadari, suna buƙatar wannan makamashi, saboda su yi amfani da shi wajen samun makamashi na lantarki, su yi amfani da shi wajen ƙera makamai. Saboda haka wani abu ne mai daraja sosai a gurinsu. Saboda haka idan har gurin ya hargitse, yankin ya tarnaƙe da yaƙi, to su sun samu damar su ta kwasa. A hakan ma ƙasar Faransa ita ke take cin moriyar wannan, ita take karɓa, ita ke sayarwa, ta kwashi abin da take zuwa ta amfani da shi ta sayar, kuma ta riƙe kuɗin ko ta samma na Nijar wani ɗan ɓangare na kuɗin ta ce ta ajiye mata sauran. Haka take musu. To ballantana kuma aka samu faɗa ya ɓarke a wannan yankin, an shiga yaƙi. To kaga a daidai wannan lokacin kuma sai abin da aka gani, ba ma Faransan ba, wasu ƙasashen su ma za su zo su yi ta kwasar arzikin da yake wannan yankin, kamar yadda ya ta faruwa a ƙasashen da duk ake faɗa, irin su Syria, irin su Libya, da suke da arzikin man fetur. Saboda haka su za su zo su sayi man fetur ɗin a gurin 'yan tawaye ko masu tada ƙayar baya da suka mamaye yankunan da man fetur ɗin suke. Su za su zo su saya da wani farashi na banza da wofi, bayan an lalata farashin su saya a haka, kuma sannan in sun ba su kuɗin su dawo su kawo musu makamai kuma su karɓi kuɗin, su kuma su ci gaba da kashe junansu. Saboda haka ko da waɗannan ƙasashe yanzu sun yunƙuro sun nuna cewa za su taimaka, to suna so ne su haddasa wata fitina a wannan yankin ta yadda su kuma za su ci gaba da kwasar arzikin da yake cikin wannan yankin, sannan waɗannan ƙasashe su lalace. Mun san cewa shi yaƙi fara shi ba shi ne da ke da wahala ba, dakatar da shi. Kuma idan aka fara shi, kafin a dakatar da shi sai ya yi muguwar ɓarna, ɓarnar da za a koma baya shekaru masu yawa, kuma za a daɗe kafin a dawo a farfaɗo. Muna ga ƙasashen da aka haddasa musu rikici da yaƙi har yanzu suna nan suna fama. Ga ƙasar Syria, ka duba shekaru tun 2011 ake wannan yaƙin, gaba ɗaya an ƙona ƙasar, an rugurguza ta, an lalata ta. Saboda yanzu in kana son ka sayi ɗan fili a ƙasar Syria za ka biya kuɗi, sai dai ka samu a kura ta ɗebo ma kuɗin da za ka biya. Ɗan ƙaramin fili watakila bai wuce 50 by 50 ba, sai ka samu a kura, haka za a riƙa ɗauko kuɗin buhu-buhu saboda ya lalace, ya lalace. Mutane suna rayuwa cikin yunwa da talauci da fargaba da tsoro da rashin tsaro shekaru masu yawa tun 2011. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gaba ɗaya an ƙona ƙasar. Rasha ta rusa ta da ita da gwamnatin ƙasar. Haka nan in ka koma Yaman ka duba yadda ta zama, ta zama ƙasa ce da babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu rayuwa mai daɗi. Shekara da shekaru ana ta tafka faɗa, kuma har yanzu abin ya ƙi zuwa ƙarshe. Ka duba ƙasar Libya yadda ta zama, ta tarwatse, ta lalace, ba tsaro. Yanzu duk makaman da muke fama da su a nan ƙasashen na yamma, na Afirka ta Yamma, duk makamai ne waɗanda ake siyowa da su daga Libya, ake zuwa a sayar da su da kuɗaɗe 'yan kaɗan, saboda a can a banza ake samun su, sun shiga hannun jama'a. Saboda haka an samar da rashin tsaro a ƙasashen maƙota da dama a dalilin ɓarkewar wannan yaƙi na ƙasar Libya. Mu duba mu ga Sudan, ka duba yadda ta koma yanzu, yaƙi a tsakiyar babban birnin Sudan, kullum kuma kashewa ake, rusawa ake, al'umma ake sawa cikin hali na garari, na tashin hankali, suna ta fita gudun hijira ƙasashen maƙota, ƙasashen da su ma ta kansu suke, ballantana su karɓi 'yan gudun hijira. To ana cikin irin wannan a wasu ƙasashen musulmi wanda mun ga yadda abubuwa suke, sannan kuma mu zo saboda buƙatar wasu a ce za a tayar da wata fitina ko tayar da wani faɗa a ƙasar Nijar, ƙasar da muke maƙotaka da ita, ƙasashe da yawa suke maƙotaka da ita. Babu shakka idan haka ta faru, ba ma fata Allah subhanahu wataala ya dawo musu da tunaninsu da hankalinsu, su fahimci cewa wannan ba mataki ba ne mai kyau. To ƙasashen da za su shiga matsala ba kaɗan ba ne, saboda kowa ya san irin ƙasashen da Nijar ta yi maƙotaka da su, kuma sannan take maƙotaka da wasu wurare waɗanda ake da wato wanda suke ɗumama da rashin zaman lafiya, musamman arewacin Mali, wanda yake cike da 'yan sunkuru, 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda. Take maƙotaka da Libya, wadda ita ma an san halin da take ciki, tana hannun gawurtaccen ɗan tada ƙayar baya. To ƙasar Nijar a yadda take ɗin nan ta zama makari ga ƙasashe da dama na kwararowar ta'addanci da kuma kwararowar makamai. To yayin da ta zanto ita ma ta kama da wuta, to babu shakka waɗancan ƙasashen duk za su wato barnar da take can za ta kwararo, kuma in ta shigo kuma ba inda ba ta dangane ba. Mun ga irin yadda aka sha fama lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula a ƙasar Algeria. Mun ga yadda makamai suka riƙa shigo mana. A hakan ma da gwamnatin tana nan, muna ga yadda makaman suke samu saɗaɗowa su shigo. To bari a ce babu wata tsayayyar gwamnati, gwamnati ta koma tana yaƙi, ta shiga wani yanayi na yaƙi. Sannan yanayin da za a samu na fantsamar 'yan gudun hijira za su yi ta kwararowa, wanda zai zo da matsaloli masu yawa. Duk sanda aka samu kwararowar 'yan gudun hijira, dole a samu matsaloli masu yawa. Za a samu matsalar tsaro, domin wanda za su shigo da sunan 'yan gudun hijira ba ka iya warewa ba, wannan ɗan gudun hijira ne, wannan ɗan ta'adda ne, za a shigo. Sannan matsalar zaman lafiya za ta yi ƙaranci, sannan tattalin arziki za a samu matsalarsa, sannan haka harkar wato lalacewar ɗabi'u da halayya, duk da wanda muke fama da ita yanzu, to aka ce an kwararo, ga mutane nan sun kwararo daga ko'ina, to saboda haka za a ta samun wannan harkar baɗala da lalacewa da sauransu, abubuwa da dama wanda za su shafi wato ƙasashen da suke maƙotaka da wannan ƙasa. Shi yasa muke jan hankali ga masu mulki da masu faɗa a ji akan cewa kas su yadda wato su bawa wato bori kai ya hau, kas su yadda duk yadda waɗancan ƙasashe za su zuga su. Maslahar zaman lafiyar wannan yanki ya fi maslahar bayar da Bazoum kan kujera. Na tabbata shi kansa Bazoum in zai yi wa kansa adalci, da a ce a ɓarke da yaƙi ko kuma ya haƙura da kujerarsa, to zai ce ya haƙura da kujerarsa. Haƙuri da kujerarsa ta fi sauƙi akan ɓarkewar yaƙi da faɗa. Ba na jin zai zaɓi komawa kan kujera. Saboda haka a bi wasu hanyoyi da ba za a cutar da wani ba. Mu duba Allah subhanahu wata'ala da yake ba mu labarin mutanen Makka da irin cutarwar da suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kori sahabbansa, suka hana su sakat, bayan ma sun yi hijirar suka bi su can da faɗa, ƙoƙarin sai sun murƙushe su, sai sun ga bayan su. Amma Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa bai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam damar auka musu ba, saboda kasancewar akwai mu'minai maza da mata a ciki wanda ba ruwansu, kuma in aka auka musu a haka to za a je a kakkashe wanda bai ji ba bai gani ba, abin a haɗu da laifi daga Allah. Allah ya faɗi laifinsu, humul ladina kafaru وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. هذا Ubangiji sai da ya faɗi laifin da suka yi. Kafaru, sun yi kafirci, sannan kuma sun hana ku isa masallaci mai alfarma. Laifin juyin mulki bai kai wannan laifin ba. Kafaru wa saddukum anil masjidil haram, sun kafirta, sun kafirce wa Allah, sun butulce masa, sannan sun hana ku isa ga masallaci mai alfarma, sun hana hadaya, dabbobin hadaya su isa wurin yankansu, sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da suka koro dabbobin su na hadaya za su zo su yi umara su koma, suka hana su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka haƙura suka juya. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan maza da mata mu'minai ba waɗanda ba ku san su ba, ba za ku iya tantance su ba. Lam ta'lamuhum an tata'uhum, ku je ku karkashe su, fatusibukum minhum ma'aratun bighairi ilm, ku haɗu da laifi ba tare da kun sani ba, da yanda za ku kashe su. Ba dan wannan ba da Allah ya ba ku izini ku auka musu, amma sai Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa su auka wa Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, saboda gudun kada wannan ya shafi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ƙarshe mutum ya faɗa cikin komar laifi tsakaninsa da Ubangijinsa. Shi kansa Ubangiji subhanahu wataala ya kame azabarsa, bai saukar da azabar da za ta game kowa da kowa ba, dan za ta shafi waɗannan muminai maza da mata. Ce lau tazayyalu, da za su ware, su zanto sun ware, la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da waɗanda suka kafirta daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Wato shi kansa Ubangiji ya ɗaga masa ƙafa, ya ƙyale su, saboda babu tawari tsakaninsu da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To wani laifin kafirci da laifin hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban su shiga masallaci mai alfarma. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya hana su su auka musu don gudun kada a je a auka ma wani, a cutar da wani. To ina kuma za ka kwatanta wannan da laifin wani ya yi juyin mulki? Juyin mulki bai kai kafirci ba, kafirci ba ne. Mu a wajenmu a musulunci ana samun mulki imma ta hanyar wanda zai bar gado ya naɗa wani, ya ce na naɗa muku wani, ya naɗa wani a madadinsa, ko ta hanyar a yi zaɓe, wato ahlul halli wal aqd, masu faɗa aji su zauna su tattauna su zaɓi wani su ce wannan shine zai shugabanci al'umma, a yi masa mubaya, ko kuma ta hanyar wanda yake da ƙarfi ya ƙwace. Kowace hanya aka samu mulki, to a gurin mu musulmi ana so a miƙa wuya, kada a fito na fito. Almutaghallib, wanda ya samu mulki ta hanyar ƙarfi, kamar waɗanda suka yi juyin mulki, to ba a yarda a fito a ce za a rukuma da su ba, za a shiga faɗa da su. A bi hanyoyin da ake ganin za a bi a shawo kansu har su yarda cewa su miƙa mulkin ga farar hula, ko dai ga shi wanda yake kai, ko kuma.